الحمد كله لله، لا إله غير الله، محمد رسول الله، علي ولي الله، زهراء قرة عيني لها.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, assalamu alaikum. A ci gaban shirin mu na filin Daga Gidan Annabta, wanda ni Alkazim M Sharif zan gabatar. Wasu muhimman al'amuran da suka faru a watan Rabi'ul Awwal. A daren farko ne a shekara 13 na aika, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina. Ya tashi ya fita a cikin wannan daren, Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ne ya fanshe shi da ransa, ya barci a shimfiɗarsa koma bayan zara takubban ƙabilun mushrikan Larabawa. Sai Allah ya fifita shi da wannan aiki da ya yi, falalarsa da kuma gogoriyansa, ga shi ɗan uwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Allah ya saukar da ayar da take cewa: "Wa minan nasi man yashtari nafsahu ibtiga'a mardatillah", aya ta 206 cikin suratul Baqara. A wuni na takwas ne shahadar Imam Hassan al-Askari. Ya kasance ya nasabta sahibul asr wa zaman, shugaba ga halittu. A wuni na tara, Idul Baqara, an yi sharhinsa a muhallinsa. A wuni na 12 ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya isa birnin Madina a hijirarsa daga Makka zuwa Madina. A wuni na 14 ne Yazid bin Muawiya ya mutu, aka tunkuɗa shi zuwa wutar Jahim. A wuni na 17 ne haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta kasance, a bisa ingantacciyar ruwaya da aka rawaito daga a'imma Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Ku biyo mu a shiri na gaba.
الحمد كله لله، لا إله.